Shekara ɗayan da kika yi ba kenan, sai nake tunanin cewa kin manta da ni.
In shafa shekara 3 ina soyayya da kai, sannan kana tunanin a shekara 1 zan iya mantawa da kai?
Kuma dai ya za a yi, sai dai a yi haƙuri kawai. Ya kamata ki gane cewa ƙaddara ta riga fata Ikilima. Na yi aure.
Dr. Salis, za ka san yadda za ka yi. Idan ba haka ba, wallahi sai na yi kaca-kaca da rayuwarka kamar yadda ka yi da tawa.
Doctor, lafiya tun da ka dawo naga kaman kana wani tunani-tunani. Me ke damunka?
Ni ko me zai sani wani tunani?
Ka yi mamakin gani na ko?
Wannan kuma wace ce?
Cousin ɗinsa ce.
Cousin ɗita ce.
Cousin ɗinka ce amma ban santa ba?
Lokacin da aka yi auren mu tana Ingila ne, tana karatu. Kwanan nan ta dawo. Wannan ita ce matata, Ruma Sa'u. Ruma Sa'u, Ikilima kenan.
Sannu da zuwa surukata.
Sannu amaryarmu. Amma fa amaryar tamu kyakkyawa ce.
Kana ji kamar za ka yi amai?
Eh, musamman ma idan na ci abinci.
Bawali kuma fa?
Jiya ma sau uku ina yi.
To shikenan, akwai a test da zan sa zan rubuta sai a yi maka, in yaso kuma zan baka wasu magunguna za su dan taimaka.
Salamu alaikum.
Ikilima, ya kika biyo ni a ofis kuma?
Kewarka nake yi, shi yasa na ga ba zan iya jurewa ba, na zo domin na ganka.
Amma kuma kin san zan dawo gida ko da kin jira na yi.
A gida ka san kai ba nawa ba ne ba, ka san da haka.
Wannan shine dalilin da ya sake gana ba ta izini ta je unguwa saboda mu samu lokaci tare.
In dai haka ne kawai ka tashi mu koma yanzu.
Dakata!
Kin san yadda rayuwa take.
Ba na son jin komai daga bakinka. Wace iska ce wacce?
Ki daina ce mata da iska.
Ko?
Kin fita unguwa. Ban yi da ke zaki dawo yanzu ba, me yasa kika dawo?
To mara kunya fitsararriya wacce bata san martabar aure ba. Yau zaki bar gidan nan.
Me haka?
Abinda idan ka ya gane maka. Na ce yau zaki bar gidan nan. Ka tsaya kika kafe da idanuwa.
Sai ki je ki yi da shi, dan da shi kike da matsala ba da ni ba.
Ni kamara?
An mare ki ɗan.
To ina so ka zaɓa ko ni ko ita.
Na zaɓe ta. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Saki ɗaya? Bayan mun rabu da shi, na dawo gidanmu. Sai na nuna iyayena cewa laifina ne bayan na ba su takardar sakin da ya mun. Daga nan mahaifina ya yi bakin ƙoƙarin cewa ya ga na koma gidan Dr. Salis, amma abin ya ci tura. Sai na ɗau haƙuri na koma karatuna. A nan na je na yi OND ɗina a Polytechnic.
Na yi miki alƙawarin aure idan har kin amince Rumsa.
Me yake faruwa ne?
Ba abin da ke faruwa.
A'a Jamil, ko dai ka ƙara yi mata halin ne?
A'a, ba abin da ya faru.
Ko me yake faruwa ne kullum cikin problem?
Babu komai Nazir. Ka shirya idan Allah ya kai mu gobe za ka raka ni anguwa.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Baba, mun zo ne akan maganar auren Jamil da yake so ya na Ruma Sa'u. Tunda ka san suna son juna, shine muka zo akan maganar auren. A mana izini saboda mahaifinsa baya nan, shi yasa muka ce bari mu zo mu fara gabatar da kanmu kafin ya dawo.
A gaskiya kun yi kyan kai, kuma haka ake son dama mutum idan yana neman auren yarinya to ya nemi izini daga wajen magabatanta.
To, za mu ji daɗi idan aka ba mu izini, kuma za mu yi godiya sosai akan haka.
Haka ne, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ban san ko ta taɓa gaya muku cewa ta yi aure ba.
Mun sani ta gaya mana.
To, wannan dalilin da isa dama na ce a ɗan bata lokaci, watakila za su iya sasantawa da mijin da ta aura.
Amma baba, ya kamata.
Dakata an gama. Ba wai matsala ba ne, ina so dai ku ɗan ba mu lokaci mu gani.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka ƙyale bayan Allah nan su yi auren nan. Ka taimaka mana dan Allah.
Kaga, ku yi haƙuri yara. Ɗan ba mu lokaci mu ga yadda abin zai kasance.
Shikenan, ba komai ba, mun gode. Bari mu je.
To, ai ba ku sha ruwan ba.
Mun gode.
Sauka lafiya.
Rayu da ke zama ce in ba ke abadan da'iman rayuwa da ke. Zan rayu da ke zama ce in ba ke abadan.
Nemar Allah mai kewaye daga duniya.
Ga mu muna fake har cikin da ke da soyayya. Zuciya kin kama sassan jiki sun tsaya. Ba na zancen kowa sai ke hakan soyayya. Na kamu da ƙauna na yi nisa ta ya zan juya. Da kamar wuya hace na barki zan sha jinya. Oh, ha, ha. Hey, ha, ha, ha. So ne ya kama ni shin ta ina zan billa. Buri na rai ne samin ke garin zamare. Na ya sashe suna da girma a duniya. Gani cikin san kai da gani ba mai tambaya. Gani makance da so na kasance ba ni igiya. Ta sanke in kama in farfado na gajinya. Oh, ha, ha. Hey, hey, ha, ha, ha. Oh, na yi nisa zancen kishi nake, ko a bacci mafarkin kishi nake. Rayuwa za ta yi kyau an ba ni ke. Ban yi zato ba domin na saba da ke. Soyayya ta juya ta zama ciwon zuciya. Dariya ba ni sai in ga ki masoyiya. Walwala ta ƙare na rasa aminiya. Kyakkyawa in ya fushi rai ta sanyaya. Oh, ha, ha. Hey, hey, ha, ha, ha.
Amma ai mun yi sa'a tunda Allah ya sa Ruma Sa'u tana son ka, kaga komai zai zo mana da sauƙi.
Haka ne, amma soyayyar farko tana da tasiri a cikin zuciyar mace, musamman ma idan an kai ga aure.
Jamil kenan. To abin da zaka duba shi ne wancan zaɓin iyayenta ne, kai kuma zaɓin ta ne. Kaga ai abin da bambanci ko?
Zumuncinmu da kai ya sa idan ka ya rufe kan ka tsaya tsayin daka ka ga abin da zai faranta min rai. Na gode Nazir.
Wannan kai ne ka koya min, domin kai ta ɗawainiya da ni. Ka sa mahaifiyarka ta biya min kuɗin makaranta. Gashi yanzu ni na zama likita. Kaga ko ai dole ni ma in kula da kai.
Rumaisa'u, dubi yadda kika lalace, dukkin bikin rami.
Halin da na tsinci kaina ne a ciki ya janyo haka.
To, ki fito ki gaya mahaifinki abin da ya faru a zaman auren ku mana har kuka rabu.
Ba zan iya tunkarar mahaifina da wannan maganar ba, domin ku ina jin kunyarsa, ina jin nauyinsa.
Rumaisa'u, mijinki na aure, ki kama shi da tsohon budurwar shi akan gadonku na aure, ki magana ya da keki har da takardar saki, kuma bayan shekara da shekaru ya dawo ya ce yana son ki, me zai miki a rayuwa?
Barka dai.
Barka.
Ba da kai nake ba, da shi nake.
Yawa, barka dai.
Jamil ne nake ko?
Ko zan iya sanin ka?
Sunana Dr. Salis, ni ne mijin Ruma Sa'u.
Oh, tsohon mijinta dai ko?
Koma dai menene? Mu je a haka. Me yasa kake so ka saka kanka a hurumin da ba naka ba?
To ai duk hurumin da ga mutum ya shiga, kaddara ce ta kai shi. Kuma babu hali ka ce ba huruminsa ba ne, saboda Allah ne ya riga kai shi wannan matsayin.
Kar ka manta fa, musaki ne kai. Kana ganin zaka iya ja da mai lafiya?
To ai ina musakin da tayar maka da hankali. Kaga da lafiya ta kalau kenan, da sai in fita take ka.
Kai malam, da za ka zo ka dinga gaggawa mutane baƙaƙen maganganu.
Tun farko na gaya ma cewa ba magana ka bace wannan.
Kaga tsaya, tsaya, bashi. Ba dai magana bace? Gidan ta yazo, ina jin ka.
Ina so in ja kunnen ka, in maka gargaɗi. Ka fita daga harkar matata. Idan ba haka ba kuma za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Ko?
Eh.
Ruma Sa'u, da haka muka baki lokaci ko kafin wannan lokacin za ku iya daidaita tsakaninku da ke da mijinki.
Shi yasa muka so mu ji komai daga bakinki, shi kuma muka kirawo shi don a yi komai a gabansa.
A me za ki ce yanzu?
Baba, ku kuka haife ni, kuka man gata a duniya. Duk hukuncin da kuka yanke a kaina, na yarda da shi.
Dakta, yanzu me kake so a yi?
So nake a mai da auren mata dawo naki.
To kin ji, ke me shawarar ki anan?
Inna, baba.
Na san wannan ba hurumina ba ne, kuma zan shiga hurumin da ba nawa ba. Yaro Maisa ba ta son koma gidan Dr. Salis saboda ta kama shi ne da wata a ɗakin aurensu na sunna, da za ta yi magana sai ya dake ta.
Amma duk tsawon wannan lokacin me yasa ba a sanar da ni ba?
Haka ne. Yana daga cikin ɗabi'a mai kyau ɓoye sirrin miji duk irin halin da za a shiga. Kuma kai ka sanar da ni haka.
Eh, ni na sanar da ke, amma ni ya baki sanar da ni wannan ba.